Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Barkota TV. Muna gode ma Allah da ya ƙara tabbatar da mu a wannan lokaci mai albarka daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada mai albarka. To yan uwa, kamar yadda wannan tasha tamu take ƙoƙarin faɗakan ma da al'umma kai akan irin gurɓatattu na aƙidan Wahabiyawa almajiran Ibn Taymiyya, to yau ma ina tafe da wani ɗan takaitaccen bayani akan wani malami da na gani a cikin malaman Wahabiyawa, wanda yana danganta malaminsu idan ya yi magana, to yana danganta maganan da maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana, idan malamin nasu ya magana, shine Malam Tijjani Garintum. Shi wancan malamin yana danganta maganan Malam Tijjani Garintu da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Malam Tijjani Garintu ya magana, kamar manzon Allah ne ya yi magana. Wannan gurɓatacciyar aƙida ta yi muni. Wannan gurɓatacciyar aƙida ta yi muni. Da za a ji irin waɗannan maganganun daga wurin malaman ɗariƙa, sai a ce ka ji guluwi, ka ji guluwi, ka ji shirka. To ashe irin waɗannan maganganu su ma Wahabiyawa suna danganta shi ga ainihin malamansu. Saboda haka insha Allah zan sa muku wannan magana ta wannan malami ku ji da kunnenku. Yauwa, bari ku ji shi.
Yana bakar magana akan wani malami, magana a bakar magana a bakar magana Malami ɗan ƙaramin yaro wanda bai taka kara ba balle ya karya, ya shiga Facebook yana bakar magana akan wani malami na addini, malamin da ta yiwu tun kafin ubansa ya daidaita a addini malamin yana kira zuwa ga addini, amma ya rinka ce wane ɗan bid'a ne, wane ɗan kaza ne, wane dal ne.
Bari sa muku ku ji.
Kai ne dal. Irin waɗannan ƴan ƙananan yaran, wallahi shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su za su fara bata addini. Ga sunan, wa ma aktharahum. Kullum zaka ga suna buɗe bakin su mai wari, su ɗauki mummunar alƙalamin su suna rubuce-rubuce akan malamai. Kaga sun sa hoton wani malami ko bidiyonsa, ga furfura a gemunsa, ga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi kana gani a haɓarsa, yana motsi yana magana a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suna zaginsa, suna ce wannan batacce ne mai batarwa, kuma malamin sunna ne.
To kaji, wai wani ne yake magana a cikin malaman Wahabiyawa, sanda mai maganan malamin yana magana ne a madadin manzan Allah. Wa ma'ana, a lokacin da malaman Wahabiya suke magana, annabi ne ke magana. To ina aka samu wannan? Ma anzalallahu biha min sultan. Eh, ma anzalallahu biha. Kaji magana ba aya ba hadisi. Yanzu wannan malamin in ya isa ya kawo mana aya da hadisi da ya tabbatar da cewa idan ɗaya daga cikin Wahabiyawa na magana yana kan matsayi, idan ɗaya daga cikin Wahabiya na magana, Annabi Muhammadu ne ke magana. Sai dai a ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne, amma kawai kai tsaye ya dangana cewa malaman su in suna magana manzon Allah ne kawai yake magana. To kaga wannan magana ce wacce take guluwi. In mun ce muku Wahabiyawa yan hakika ne, ku tsaya kuna ta mamaki, wallahi yan hakika ne. Bari ka ji a ƙarshe kuma subban sai ta koma kansu ɗaliban Ibnu Taymiyya. Ɗaliban Ibnu Taymiyya, za mu ji abin da zai faɗa a ƙarshe. Eh, kuma abin da zai baka mamaki, wannan duk tashin hankalin nan yasu yasu ne fa bala'in ya barke musu, da yan salaf da yan izala da yan wahabiyawa, da su ne bala'in ya barke a tsakaninsu. Bari ku ji.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce girmama shi girmama Allah ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane gashi daga cikin gashin sannan wanda ya yi fari daraja ce da kuma lada a wurin Allah. Haka irin waɗannan malamai, ina ba ku haƙuri bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna zagin ku, Allah yana ƙara muku lada da daraja.
To kaji nan ma ya ƙara yin wata kwaɓa, ina ba ku haƙuri bisa harshen manzon Allah. Ma'ana yanzu shi da yake magana manzon Allah ne ke magana. Shine ina ba ku haƙuri, haƙurin da nake ba ku bisa harshen manzon Allah. Eh, bisa harshen manzon Allah, bisa harshen manzon Allah. Shi da yake magana manzon Allah ne yake faɗa. Yayi shi ma wannan ma anzalallahu biha min, ba aya ba hadisi. Yawa, mu je ji.
Kansu. Irin waɗannan yara, kamar yadda nake faɗa, irin su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi ibn Abbas, yace yakhruju fi hadhihi, yake yakhruju fi akhir zamani Hudatha'ul asnan yakhruju fi akhir zamani aqwamun. Waɗansu mutane za su bayyana a ƙarshen zamani. Hudatha'ul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, amma masu wofantattun ƙwaƙwale. Yaquluna min kalami khairil bariya, sun iya zaƙin baki in sun zo magana.
Na'am.
Yaqra'una alquran, zaka ji suna jan ayoyin alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, wannan qur'anin baya wuce makoshinsu. Yamruquna min ad-din, waɗannan mutane sun ɗauka addini suke shigowa, fita suke yi daga addinin, kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kamar yadda idan an harba kibiya take fita daga jikin baka ba za ta dawo ba, haka suka fita. Ko kuma idan ta je ta samu abin da za ta harba, ta harba ta wuce, ba za ta iya dawowa ba, to haka su ma suke fita daga addini. Malamai suka ce wannan siffa ce ta khawarij. Haka duk mutanen da suke da irin wannan siffa, suna ƙanana na shekaru amma suke kawo wa addini barna, abinda Allah ya gina suna son rusawa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama su kuma suna wulakantawa. Ya ce waɗannan mutane ba kawai rusa addini suke ba, suna ma fita daga addinin kamar yadda baka idan
To kaga yanzu wannan malami ya fitar da dukkanin salafawa daga cikin addini, domin wa'innan kawarijawan duk duniya ta tabbatar da almajiran Ibn Taymiyyah ne. Muhammad Yusuf, wannan shugaban Boko Haramun da ya mutu, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Ashakawi da ya mutu, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Ashe dukkan ta'addanci da ke kaiwa da kawowa a duniya an samo ta'addanci ne daga makarantar Ibn Taymiyyah. To ashe ya ce siffofin wa'innan mutane kawarijawa ne, kuma kowa ya san kawarijawa ɗaliban Ibn Taymiyyah ne, su ne 'yan Boko Haramun. Sannan kowa ya san kawarijawa su ne 'yan salafiya. Kawarijawa su ne 'yan salafiya, su Baffa Hotoro duk kawariji ne. E, kamar yadda na kira wani malami daga cikin malaman garin Kaduna, Malam Ahmad Algarkawi da As-Salafi, Baffa Hotoro ya ce ina wannan haraki ne, kawariji ne. Ya fitar da Algarkawi daga cikin salafawa, ya ce dan boko, ya ce kawariji ne, kawarijawa. To wannan hadisin da ya karanto hadisi ne ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ran ƙarshen zamani wasu mutane za su zo. Waɗansu mutane za su zo ƙarshen zamani, ya ƙuluna min ƙauli kairil bariya, za ka ji suna magana, suna faɗan irin maganar Sayyidina Rasulullahi. Ya qara'u alqur'ana, za ka suna karanta alqur'ani da murya mai daɗi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujawizu imanuhum taraqihim ko la yujawizu imanuhum hanajirahum, imaninsu ba zai wuce makogoronsu ba. Law adaraktuhum, da zan riske su, a wata ruwaya Annabi ce laqataltum qatala adin wa samud, da na yaƙe su yadda aka yaƙe Adawa da Samudawa. A wannan zamanin suwaye za ka ji suna karatun Qur'ani har ma suna cewa waɗansu ba su iya ba? Su ne almajirin Ibnu Taymiyya, su ne almajiran Ibnu Taymiyya. To kaga wannan siffofi da wannan malami yake karantawa, dan Allah dan Annabi, siffofin ya tabbata ga sufaye yan dariku? Ina, almajiran Ibnu Taymiyya. Duk wata fitina da ka sani da ake yi ta ta'addanci a duniya, wallahi an samu ta ne a makarantar Ibnu Taymiyya. Ba kwa gani Shekau in zai kashe mutum ko in zai yi ta'addanci, da wasu littattafai yake kafa hujja? Da littattafan malaminsa Ibn Taymiyya, kama kala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya al-Harrani, saboda duk aƙidun daman gurɓatattu ne. To saboda haka a lallai ilalla waɗannan mutane Allah ya haɗa kansu, yanzu suna nan suna ta bala'i, suna ta rigima tsakanin 'yan Izala da Wahabiyawa da Taimiyawa da Salafawa. Wannan raddin da kaji wannan malami yana yi, ba yana yi da 'yan dariƙa ba ne, yana yi ne da 'yan uwan shi Salafawa, wanda sun fito yanzu ya su ma sun fara gane cewa wanda suke Wahabiya ba kan hanya madaidaiciya suke ba. To saboda haka can ta matse muku, dama aqidar ku aqida ce ta bautan gunki. Gashi a cikin wannan littafin ma gashi, kun sai ina da sharhin Al-Aqidatul Wasitiyya ta Ibn Taymiyyah kala kala, ina da ta Muhammad Khalil Harras, ina da ta Usaimin, ga wannan kuma ta Salih bin Fauzan, gashi Salih bin Fauzan, gashi wannan tashi ce. Yadda da suke cewa Allah na da hannu na hakika, ko anan ma abin da ya faɗa kenan, duk da shi Salih bin Fauzan ya ɗan saba musu kaɗan daga cikin aƙidar tasu ta kafirci. Shi ya faɗa ya ce anna.
Anna fihi ma isbatul yadaini lillah. Lalle a cikin wa'annan ayoyi akwai tabbatar ma da Allah hannu, wa annahuma yadani haqiqatani. To wannan kalmar da kuke amfani da ita ta haƙiƙa, to ita ce muke jan layi akan ta. In an ce mutum yana da hannu na haƙiƙa, me ake nufi? Ku ce ma Allah yana da hannu na haƙiƙa, to a nan jan layi kuna siffanta Allah da halitta, kuna siffanta Allah da halittarsa, ko kuna siffanta Allah da mutum. To shi sai ya ɗan bambanta da wa'incan masu bautan gunkin Usaimin da ainihin Khalil Harras. Shi sai ce la'iqatani bi jalali, wanda suka dace da girmansa, wa azmatihi, da girmansa, laisata kayadayil makaluki, ba hannayen Allah ba irin hannayen halitta ba ne. To a nan sai ya ɗan bambanta da su, amma duk da haka ya tabbatar ma da Allah subhanahu wata'ala hannu na haƙiƙa. Gashi nan a cikin littafin ku, hannu na haƙiƙa. Wannan kalmar ta haƙiƙa ita ce muke so ku cire. Sannan bayan nan akwai littafi guda, sunan shi ma Isbatul Haddi Lillah, tabbatar ma da Allah iyaka, wanda ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah ne ya wallafa littafin. Wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala kursiyyi, Allah yana zaune akan kursiyinsa. Wallahi tallahi ɗalibin Ibn Taymiyyah wannan littafin, Allah yana zaune akan kursi, kuma bai inganta ka ce Allah yana zaune, domin huwa allazi khalaqa saɓa samawatin fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi, daidaituwa akan al'arshi. Babu malamin da ya fassara cewa Allah yana zaune akan al'arshi ne sai ɗaliban Ibn Taymiyyah, kusan mutum 28 a cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah, daga cikin su hadda Ibn Taymiyyah daga cikin su, su suka tabbatar ma da Allah yana zaune zama irin ta mutum. To saboda haka ana so ku je ku bincika aqidar ku, ya ku Wahabi. Aqidar ku aqida ce ta kafirai. Da ba mun ga muku Ibn Taymiyyah ba Yahude ne, kuma wannan aƙida tashi ta bautan gunki ita ya ɗauko ya sanya mana a cikin addinin Musulunci. Ya koyi wannan aƙida daga wurin malamansa guda biyu, Ibn Malika da Ibn Maimun, wanda dukkan su wa'innan malaman Ibn Taymiyyah ne, kuma Yahudawa ne, kuma sun mutu akan addinin Yahudanci. Da wannan ne Ibn Taymiyyah ya kawo mana irin wannan aƙida, ya kawo mana ita addinin Musulunci. Ga ɗalibansa nan, su ne Kawarijawa, su ne 'yan Boko Haramun, duk ɗaliban Ibn Taymiyyah ne. Su ne Jahmiya ma, duk ɗaliban Ibn Taymiyyah ne. Duka da Alƙadariya duk ɗalibansa ne, da su 'yan salafiya duk almajiran Ibn Taymiyyah ne. Saboda haka ya kamata ku je ku gyara wannan aƙida ta ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.